Yusuf Sha'ibu Sambo ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar malam. Kuma har yanzu, kamar yadda muka ambaci cewa ana kallon wannan wa'azi kai tsaye a tashar mu ta talabijin ɗin Al-Irshad, hakan nan Rediyo Nas da yake wannan jiha ta Adamawa da kuma Rediyo Sunshine, su ma sun sa kai tsaye ana sauraron wannan wa'azi na dare da kuma gobe in Allah ya kai mu za a ci gaba har a yi addu'a in Allah ya yarda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna addu'a wa iyayenmu da malamanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Ubangiji Allah ka sa sun huta, Allah ka sanyaya masu a kaburburansu.
Amin ya Allah.
Dangane da malamanmu, wa ala ra'asihim shehin malami a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, shehin malami a Sheikh Ismail Idris, waɗannan bayan Allah, Ubangiji muna roƙonka ka gafarta masu. Mun yi zamani da su, mun samu ilimi daga bakunansu, mun koyi aiki daga ɗabi'unsu. Allah ka sa sun huta.
Amin.
Khalifan malam na farko a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda ya jagoranto mu muka zo wannan babban birni, headquarter jihar Adamawa. Allah maɗaukin sarki ka ɗaura shi akan daidai.
Amin ya Allah.
Allah karka bashi da dabaran kansa, da shi da mataimakansa, ɓangaren gudanarwa da ɓangaren agaji.
Waɗannan dattawa, Ubangiji Allah ka saka musu da alkhairi. Alhamdulillahi, zan yi amfani da wannan mimbari a bisa wannan dama da aka bani da ɗauko ayoyi guda 11 a cikin Sura ta 92, ita ce Suratul Layl, a karanta mana su, mu fassara su, mu yi sharhi don mu ga da me muka amfana a cikin waɗannan ayoyi. Alarama, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى. لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لل
والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى. Allahu akbar. Allah ya yi rantsuwa da dare, ya zo ya yi rantsuwa da yini. Me dalili? In tunaninka bai taɓa kawo ma akan cewa dare da yini ayoyi ne daga cikin ayoyin Ubangiji ba, to a yau ka saurara. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne ɗan adam da halittu duk suka ginu, domin dare da rana shi ke haifar da cewa yau wane tun da aka haife shi kwana 7, shi ke haifar da cewa tun da aka man haihuwa yau ɗana shekaransa guda, shi ke haifar da cewa yau tun da na zo duniya rayuwata na shekara 20 ko 30 ko 40 ko 50 ko 60 ko 70. Waɗannan abubuwa guda biyu su suke baka wannan ilimin. To ashe akwai wauta ga ɗan adam wanda za ka tambaye shi shekaranka nawa ya ce bai sani ba. Wallahi akwai wanda ba san shekarunsu ba. Haka nan yake raye, haka nan yake tafiya da ka, bai san shekaransa nawa ne a duniya ba. Amma da za ka ba shi appointment na ɗaukan aiki, ya san in ya shekara 35 dole ya bar ofis ɗin. In kuma ya san shekarunsa ko bai kai 35 ɗin ba, in ya shekara 60 dole ya bar ofis ɗin. Haka nan wallahi da za a tsayar da shi takara, fatinsu ta tsayar da shi shine ɗan takara a majalisa kaza, ko takara na gwamna, ko takara na shugaban kasa, a tsarin tafiyan mulkinmu na demokuraɗiyya ya san yana gama shekara 4 ya gama, sai dai ya sake neman wasu hudun a gaba. In Allah ya bashi ya samu shi kenan. Kuma idan ya yi 8 to ya gama hawa kan wannan kujera har abada. Lissafin yini da dare ke ba da wannan. Yanzu za ka iya lissafin cewa tun da muka yi zaɓe, gwamnoni suka hau kan kujerar mulki, shugaban kasa ya hau kan kujerar mulki, 'yan majalisunmu sanatoci suka hau kan kujerar mulki, sun san cewa bayan shekara 4 ba su ne a wurin ba. Ta yaya aka gano haka? Abubuwan nan guda biyu da Allah ya rantse da su, su suka baka wannan ilimin.
To kar ka mance da shekarunka. Aya ta uku, wa ma khalaqa dhakara wal untha. Aya ta uku wanda Allah ya rantse da ita, irin halittan da Allah ya yi wa kowane irin abu yana da namiji, yana da mace. Kamar a Turanci ka ce positive and negative. Waɗannan suna da irin nasu tasirin in baka san fa'idansu ba. Jinsi guda baya rayuwa ya daɗe a duniya. A ce maza kawai suke duniya ko mata kawai suke duniya, wallahi ba inda za a. Duniyan za ta kare cikin ɗan gajeren lokaci. Hakanan dabbobi, idan dabbobinka maza ne kawai babu mata, wannan garken ba zai yaɗu ba. Ko mata ne kawai babu maza a ciki, wannan garken ba zai yaɗu ba. To akwai rahama wajen lura da cewa wa ma khalaqa dhakara wal unsa, halittan da Allah ya yi wa namiji da mace. To waɗannan rantsuwa guda uku da Allah ya yi, da zamunna biyu da kuma yadda ya halittansa, me yake son ya gaya mana? Inna sa'ayakum la shatta. Wallahi duk yawanku ayyukanku daban-daban suke. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Inna sa'yakum la shatta. Ayyukanku daban-daban suke. Wani Allah ya halicce shi don yayi aikin alkhairi, wani Allah ya halicce shi don yayi aikin sharri. Allah kiyaye. Allah ya ce lalle ayyukanku daban-daban suke, ba sa tafiya bai ɗai. Don haka yayi wuta, yayi aljanna. Wanda ya aiki mai kyau a kai shi aljanna, Allah ka samu cikinsu.
Amin.
Wanda ya mummuna aiki, Allah ya kai shi wuta. Allah ka kiyashe mu. Inna sa'yakum la shatta. Sai Ubangiji madaukakin sarki ya ce fa amma man a'ada wattaqa wa saddaka bil husna fasanuyassiruhu lil yusra.
صدق
Wanda Allah ya bashi iko ya zamanto yana da kyauta, yana da kyauta. Wace irin kyauta? Kyautan abin da Allah ya bashi. Fa amma man a'ada wattaqa, amma fa ba zai samu sakamakon kyautansa ba sai in akwai takawa ciki, sai in akwai tsoron Allah ciki. Wa saddaka bil husna, yayi imani zai mutu a tada shi a mai hisabi. Wa saddaka bil husna, yayi imani lalle ranar lahira ranar karɓan sakamako ne. Don haka ilimin da Allah ya bashi fa'ada ya karantar, mulkin da Allah ya bashi ya yi amfani da shi ya yi adalci, daman da Allah ya bashi ya yi amfani da shi ya aje komai a gurbinsa, shine takwan, shine ya kyautata waɗannan ayyuka, saboda ya san lallai akwai ran da Allah zai tsaye da shi ya tambaye shi ofis ɗin da ya riƙe, ya ya gudanar da aikin ofis ɗin nan. To shine Allah ya ce fasanu yasruhu lil yusra.
فسنيسر
Ranar tashin kiyama za mu sauƙaƙa masa rayuwa ta barzakhiya, ya ji daɗi kafin a yi tashin, kafin hisabi. In kuma an busa ƙaho an tashi za a yi hisabi, shi bai cikin waɗanda suke jin tsoron makomarsu, don ya yi adalci.
Saura ayoyi guda uku, na ga mai nuna lokaci ya tsaya, za mu aje a nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa.
Amin ya Allah.
Kure kuma ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.